Rahmatullah. A yau muna Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Gwamnatin jihar Kano ta rufe ofishin kamfanin sufurin jirgin sama na Max Air da na gine-gine na Ɗantata and Sawo sakamakon ƙin biyan haraji da kamfanonin suka yi. Shugaban hukumar tattara haraji Dr. Zaid Abubakar ne ya bayyana hakan bayan hukumar ta rufe kamfanonin biyu da yammacin jiya Litinin. Shugaban, wanda daraktan bibiyar basussukan haraji da tabbatar da an karɓo su Ibrahim Abdullahi ya wakilta yayin rufe kamfanonin, ya ce hukumar ta tattara haraji ta jihar Kano ta bi duk wasu matakai da suka dace don ganin kamfanonin biyu sun biya, amma hakan ya gagara. Ya ƙara da cewa taurin bashi ne ya sanya hukumar ɗaukar matakin rufe kamfanonin. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya amince da baiwa kowane shugaban makarantar sakandare a jihar Naira 200,000 duk wata a matsayin alawus. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a wani taron sauraron kasafin kuɗi na shekarar 2025, inda ya ce za a ba da alawus ɗin ne ga dukkanin shugabannin makarantun sakandare a ƙananan hukumomin jihar 23. Daily Trust ta rawaito cewa matakin ya zo ne bayan da wani tsohon mataimakin gwamna Chiso Abdullahi ya buƙaci hakan, inda ya nuna mahimmancin kyautatawa rayuwar shugabannin makarantun sakandare don inganta ilimi. A nan ma dai ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Atiku Bagudu ya ce duk da samun kuɗaɗen shiga da suka wuce tsammani, gwamnatin tarayya har yanzu tana buƙatar ci gaba da aro don samun isassun kuɗin aiwatar da kasafin kuɗi na tsakanin shekarar 2025 zuwa 2027. Bagudu ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a Abuja yayin wani taron tattaunawa kan tsarin kasafin kuɗi na shekarar 2025 zuwa shekarar 2027 da suka yi tare da hukumomin samar da kuɗaɗen shiga. Ministan ya ce shirye-shiryen aro da aka tsaro a cikin kasafin kuɗin shekarar 2024 na Naira tiriliyan 35.5 an yi su ne musamman domin magance giɓin kasafin kuɗin da ya kai Naira tiriliyan 9.7. Haka zalika, ministan kuɗi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa wato Wale Edun ya jaddada buƙatar aron don tallafawa kasafin kuɗi duk da ƙarin kuɗaɗen shiga da wasu hukumomi suka samar. Matatar man fetur ta Fatakwal da ke jihar Rivers ta dawo aiki, inda ta fara tace man fetur, kamar yadda babban jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin NNPCL Femi Soneye ya bayyana. Ya ce an samu wata gagarumar nasara domin matatar man fetur ta Fatakwal ta fara tace man fetur. Wannan wani sabon babi ne na ɓangaren makamashi a Najeriya. Ya kuma ce za a fara lodin man fetur ɗin ne daga yau Talata, inda ya ƙara da cewa kamfanin mai na NNPCL na yin duk wata mai yiwuwa don tabbatar da ita ma matatar mai ta Warri ta fara aiki, kamar yadda shafin intanet na tashar Channels ya ruwaito. A nan kuma muƙaddashin hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya yi kira da a ƙara wa rundunar sojojin ƙasa kasafin kuɗi don ta samar da gidaje ga dakarunta. Oluyede ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar ta'aziyya ga kwamitin Majalisar Dattawa kan sojoji a Abuja. Ya ce rundunar na ɗaukar sojoji kusan 15,000 a duk shekara, amma ba ta da isassun gidajen da za ta ajiye su. Ya kuma ƙara da cewa matsalar za ta ƙara tsanani idan aka samu zaman lafiya sojoji suka koma bariki. Ya yi kira ga majalisar da ta tallafa wa rundunar wajen magance waɗannan matsaloli a kasafin kuɗin shekara mai zuwa don inganta tsaro a ƙasar nan. A nan ma dai gwamnatin tarayya za ta ƙara tura dakarun soji zuwa jihohin da ƙungiyar Lakurawa ke gudanar da ayyukansu. Jaridar Punch ta ruwaito cewa dakarun sojin da ke jihohin Sokoto da Kebbi za su koma jihar Niger da kuma Kaduna don ci gaba da samar da tsaron al'umma. Tuni dai gwamnatin jihar Sokoto ta ce gwamnatin tarayya ta alƙawaranta turo dakarun sojoji domin ci gaba da yaƙar ƙungiyar ta Lakurawa. Daga ƙetare kuma alƙalai a ƙasar Amurka sun yi watsi da tuhumar da ake yi wa shugaban ƙasar mai jiran gado wato Donald Trump kan aikata laifin yunƙurin sauya sakamakon zaɓen da ya sha kaye a shekarar 2020. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ruwaito cewa mai shigar da ƙara na musamman Jack Smith ya buƙaci da a dakatar da shari'ar Saboda dokar ƙasar ta haramta tuhumar shugaban ƙasa da ke kan mulki. Amma dai za a iya shigar da ƙara kan batun bayan ya sauka daga muƙami. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.